Don a yi wa'azi da shi. Na tafi Zamfara, dawowa ta kenan yanzu, na aje mota na shigo. Tunda mai tambaya yi tambaya, muna kan hanya shekaran jiya barayi suka tare mu. A su kwane mun wuce su a wani wuri da bindigoginsu, muka ce wannan muna ga kila ko 'yan banga ne ko bindiga ba ta gaske ba ne ko ya aka yi. Aika muna wuce sai ga su suka rarrafo ta gudu suka wuce makama an harba kibiyau fiw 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 haka, suka je can sai suka rihe hanyoyi suka hidda bindigogi, ko fito ko fito ko fito. Muka fito, kowa ya kawo kuɗin shi, ko kawo kuɗin, sai zage zage zagi kaza, kuma kowane ido jajawur ba mai hankali. Duk aka haƙa bindigogi, ku hidda kuɗi. To kuma dama kamin mu kama hanya sai da shi direba ya ce mun ɗan makara, wannan hanya tana lafiya ta lau, akwai masu patrol daga cikin su barayin, ana ta patrol ba a bari, amma galibi in dai har huɗu ta yi to sun tashi. Da haka tunda mun makara kowa ya cire ɗan kuɗin shi da wayoyin shi sai a ɓaɓɓoye. Ya amsa ya sa leda dai bugu leda duk aka ɓaɓɓoye. Sai ce to amma kada mutum ya taba ko kabo, a ɗan rage wani abu. To ina da 'yan 200 guda biyar da wasu sai na abin nan suna tsaye da mutu, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi. Sai na hiddo na wani ce to ga su, kowa hidda na shi ba da ina wayanku. Sai ɗaya dibe ce kai ka ce baka da waya, tana ina ya da kai za a tambaya. To sai ce au to ai duk jama'a duk kowa ya huta, mu ɗauki wannan duk ku bacci aji. Alhaji hau babur, hau babur mu je daji. Ce to wallahi sai ka bace kanka, wallahi ana ganin ka, wallahi sai an mashi kuɗi da yawa. To sai dai aka yi ta abin nan. To ya ce hau babur, sai ja baya sai haƙa bindiga, hau babur. Na ce wallahi ba na hawa. Ya ce wallahi sai ka hau. Na ce wallahi ba na hawa. To me kake nihi yanzu? Na ce wa'azi nake so in maka. Ya ce wa'azi? Na ce wa'azi ƙwarai ko. Na ce ai ni malamin ku ne, sani ke ba kai ba, kuma malamin ubangidanku ne. Da san ubangidan wanda ke riƙe da yankin na san shi. Sai na ambace shi, na ambaci wasu. Sai ce to, na ce ka san Halilu Buzu? Ya ce ƙwarai ko. Na ce to ka tambaye shi, wa ni malamin shi ne. Sai kira ɗan uwan ɗaya ya ce zo ga malaminmu. Sai ya zagayo, sai ya ce ni za a gaya ma Allah, ni za a gaya ma Allah? Na ce ba a gaya ma Allah, kai ba musulmi ba ne ba? Wallahi sai na gaya maka Allah. Shi ma sai ɗan sauke bindiga da ya haƙe ta haka, wancan suna can tsallake. Sai na fara wa'azi, ya kamata ku ji tsoron Allah, rayuwa ba ita kenan ba, kaza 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 kaza. Suna hayaniya sai na ɗaga murya ne wata ya kabara mai ƙarfi haka, sannan sai na ci gaba. Wallahi malam mu gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa an sahahu, na rantse da Allah haƙuri suka yi ta bani. Malam ayi haƙuri, da Allah shiga mota, ayi haƙuri, Allah kiyaye hanya. Na ce amin. To amma kuma magana yan kayayyaki ma malam Allah dai ya kiyaye, ayi haƙuri, a dai mana addu'a, Allah shirye da mu dai malam, a dai mana addu'a. Na rantse da Allah haƙuri suka yi ta bayarwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa kai masu nasiha, wallahi in ka buɗe kalmar nasiha jikinsu san yake lakab. Kuma haka na gani, yadda ka san an yayyafa masu ruwan sanyi, wallahi ba mai iya katabus. Annabi yayi gaskiya. Sau da yawa akan ce wato na shajin a ce malamai wani asiri ke gare ko wani kaza, ashe wannan kalmar dai ce in ka ambace ta sai ka ga Allah ya jefa wani irin firgici. Kuma dama can mun yi ido huɗu da wani na harare, wata irin uwa harara, shi sai ya ji saƙon ba lafiya ba. Sau ba zai yi ba a tsaye da mutane haka duk wanda muke tare, wallahi sun nan ma'aikata na ɗauka maka je can santa mu ta da'awa ta can Zamfara, wallahi sun rikita mana mutane gaba ɗaya, ba wanda ke cikin haicin shi, kowa ya ruɗe. To wannan ruɗewa ita suke nema, mutum ya rikice ya rasa abin da zai yi. Amma ganin yanayi na dibi wancan ina tsammanin babba ne na hararai, duk ya kwance shirin. Sannan maganan wa'azi zan yi sai ta sa kuma duk abin ya zama sabo. Nasiha zan maku, wa'azi zan yi, a'a kamar ya wa'azi, kaga wani abu ne.
Wato mu roƙi Allah, mu kuma wato dogara da shi. Duk sanda wani abu ya taso, duk komin fitina ta same ka a natse, wallahi za a wanye lafiya. Kuma haka aka yi. Yanzu akwai kawunmu da Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya, sati guda, hanyar ya bi shi ma da yamma ya haɗu da yawan nan da ake ce musu 'yan kwacalan nan kamar kusan sau uku, amma suka firgita shi, suka ruɗa shi. Ƙarshe da ya isa gida kwana ɗaya bayan wannan, Allah ya masa rasuwa. Dama yana da hawan jini da yawa. To irin wannan barazana, 'yan uwa da sauransu, yana da kyau duk wanda ya ambaci Allah ya samu natsuwa cikin ambaton Allah. Innal ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kuma in ka ambaci Allah ka yadda. Na caji kai na sadda na ga sun fifito, nace azkar ina na sahi na ka samu eh na yi, ayatul kursi na samu eh na yi, bismillah alladhi la yadurru ma ismi na samu eh na yi, hasbunallahu na yi. Nace to wallahi ba abin da zai faru. Muna ga mu sauran wannan mutane, in dai mun yi abin nan, kai ko ba ku yi ba, ko ni na wakilce ku, wallahi za mu sha. Kowa ya natsu, ba abin da zai faru. Kuma abin da ya faru kenan, sai dai abin da suka ban mu da shi ko suka bar yan uwa da shi na bugun zuciya, ba daɗi kai ta gwada mutum da makami za ka harbe shi ko na ba daɗi wannan. Amma dai lafiya aka wanye. Wannan dramar shekaran jiya aka yi ta ran talata. Kuma sannan da na isa can muka je ana ta ayyuka wajen dawa, aka dinga bani shawarwari, ka sake hanya aiwaye. Na ce wallahi wannan hanyar zambe ita zambe wallahi, tun daga mutane duk kowa na bi abin tsotsai ne. Har ina ba ma wanda ya matsa mana abin, ina gaya masa, na ce wana da wana da wana da wana da aka ɗauke su a hanya aka ɗauke su, duk a gida aka ɗauke su. Tun tsotsan ya kama sai a zo gida ɗauki mutum. Haka hanya dai ga ta Allah ce, za mu yi abin da Allah ce ayi ayi abinci ko ba a fasa ne ba, hidima addini sauran kai kuma ba a fasa yi, abin da hali shi kenan ayi.